Ranar zuwa idi ne da me? Da ziyara da me? Da ci da sha har bayan kwana 3 na sallah, ayyamu tashrik ko? Ya kamata mutane su sani ba a azumi bayan sallah a cikin kwana ukun nan, su ne ayyamu tashrik, an hana azumi don Annabi ya kira su ayyamul akli wa shurbi, domin wasu suna azumi yawanci duk Litinin, Alhamis. To an yi sallah Laraba, karkace to bari ka yi azumin Alhamis saboda yana da lada. An hana yin azumi a kwana 3 bayan sallah, su ne ayyamu tashrik. Annabi ya kira su ayyamul akli wa shurbi, kwanakin ci da sha. Don haka in kake ce kake sha a wannan kwanakin, ka saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ka ci ka sha shine ladan, ba azumin ba. Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Ina ga lokaci ma ya aiko. Wa alaikum salam.
Ya bambanta da sallar karamar sallah da babbar sallah ko kuma?
Eh, akwai bambanci. Ai karamar sallah ba ta da ayyamu tashrik, ko ba haka ba? Ita kaga in kan yi sallah yau, kashe gari kana iya ɗaukan sitta Shawwal. Eh, amma ita wannan daban take, domin na yi cikakken bayani dai ko wanda aka tura kilif ɗin za su koma su saurare shi, za ku ji alaƙar wa'annan kwanakin da aikin Makka. Eh, na'am, shikenan ko? To, abu na ƙarshe shine, kun ga cikin kwanakin da suka saura ɗin nan da aka ce a yi ayyukan alheri, mu dage mu yi ayyukan alheri. Duk nau'in aikin da kake yi cikin azumi, to ka yi ƙoƙari ka yi shi a goman nan. Na biyu kuma, mu tsananta addu'a a wa'annan goman farko ɗin saboda muhimmancinsu da darajansu, domin duk mai hankali ya san ƙasarmu tana fuskantar tirka-tirka. Haka ne ko ba haka ba? Ba na tunanin akwai wani mutum ɗaya da zai maka dictating ɗin ina ne alƙiblar ƙasar ya dace 100%, yana da wahala. Kai, ba ma 100% ba, in ya samu kashi 50 to ba ƙaramin mai ƙoƙari ba ne. Ba wanda ya san alƙiblar ƙasar, sai dai hasashe, wannan ya hasashen kaza, wannan ya hasashen kaza, wannan ya hasashen kaza. To amma al'amarin fa yana hannun Allah. To wajibi ne mu yi abubuwa guda biyu kafin zaɓen 2027 ɗin nan. Na farko, mu koma ga Allah, a daina saɓo. Saɓon da muke yi ya yi yawa, wanda shi kaɗai ya isa musiba. Domin in kun duba, babu wani laifi ƙarami ko babba wanda ba a aikata shi a yanzu, babu shi. In kana bin midiya kana jin wani abu, wallahi sai kaga kaman a fim ne, kuma da gaske yake faruwa. Yanzu zina ba a maganan 'yan mata ko matan da ba su yi aure ba, yanzu matan aure suke zina, mazan aure suke zina. Luwaɗi, aikin da wasu mutane suka yi Allah ya kifar da kasansu, ana yi. Kisan kai, ana kashe muminai babu iyaka. Annabi ya ce ran mumini guda ɗaya in an auna darajansa, to gwanda a kawar da ɗakin Ka'aba. A ce kawar ɗakin Ka'aba ya fi sauki akan ran mumini ɗaya a kashe shi. Muminai nawa aka kashe? Ba a san adadinsu ba. Duk wayannan laifukan laifuka ne da kuma cin haram. Mutane sun waye gari idonsu ya rufe akan kowa yana son sai ya tara kuɗi, domin mutuncin mutane ya dawo a jikin kuɗi. In baka da kuɗi, baka da mutunci a cikin al'umma. To yanzu kowa sai kaɗan daga cikin mutane ne suke tsoron Allah, suke kiyayewa. Babu wani laifi fa da zaka ɗauka, ƙarami ko babba, wanda ba a aikata shi.
To na farko, in muna son mu samu sauki, shine kowane ɗaya daga cikin mutane ya san laifin da yake yi tsakaninsa da Allah, ya san laifin da yake yi tsakaninsa da mutane. Domin laifi kashi biyu ne: akwai laifi tsakaninka da Ubangijinka, akwai laifi tsakaninka da mutane. To ka yi ƙoƙari ka tuba tsakaninka da Allah, ka cika sharuɗan tuba, ba faɗin astaghfirullah kawai ba, ka cika sharuɗan da aka ce annadamu alama fata kaza kaza, ka cika su, ka tuba wa Allah kuma da gaske, ka gyara ayyukan da ka san ka ɓata su. Wannan shine matakin farko, domin hanyar nasara da ƙur'ani da sunna suka nuna mana, tuba yana daga cikin abin da yake kawo ma mutane sauki. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce ka ce musu ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle ya kasance mai karɓan tuba, mai gafara. Sai ya ce to in kuna tuba ɗin nan, daga cikin abin da tuba za ta jawo muku, Allah ya ce yursilis sama'a alaikum mitraran, za a aiko muku da ruwa daga sama mai albarka. Wa yumditkum bi amwalin, zai ƙarfafa ku da dukiya. Tuba wa Allah kan laifi yana daga cikin abin da in kana cikin tsanani za ka fita, zai ƙarfafa ka da dukiya. Zaka in an tuba, Allah zai kawo mutane sauki a rayuwa. Wa banina, Allah zai ba ku ‘ya'ya, ‘ya'ya masu albarka. Wa yaj'al lakum anharan, Allah zai ba ku koramu, bi ma'ana ya ba ku ruwan sama ku yi noma, ya ba ku koramu ku yi noman rani, ku yi noman damina Allah ya sa albarka, ku yi na rani Allah ya sa albarka, duka a sanadiyan me? A sanadiyan tuba da komawa ga Allah. Wa yumdidkum bi amwalin ko wa banina wa yaj'al lakum anharan wa jannatin, zai ba ku gonaki, gonaki da damina, gonaki da rani. To da Allah ya gama faɗin abin da zai baka, sai gaba sai Allah ce fama lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai me ya same ku? Wannan kaman tambaya ce ta mamaki, kaman Allah yana mamakin bayinsa, wai me ya same ku ba ku neman nutsuwa a wajen Allah? Yanzu ka fahimci ayan, me yake kawo maka nutsuwan kenan? Tuba zuwa ga Allah. To wajibi ne mu tuba akan laifukanmu, kowa ya san laifin da yake yi. Tunda ana ɗauka, in muna maganan nan ku daina kallon mu a masallacin nan, ba mu kaɗai ba, duk inda karatun zai je kowa ya san inda yake laifi, ya tuba wa Allah. Na biyu shine a dage da addu'a. Daga cikin addu'o'in da ya zamo wajibi dole mu yi su shine Allah ya kawar mana duk wani wanda yake zalunci ko kuma yake da niyyan zalunci idan ya samu mulki. Allah yana da ikon haka. Idan yana kai, kowa yake kan mulki yanzu, kowane matsayi yake, idan mutumin kirki ne adili, Allah ya bar mana shi, idan azzalumi ne Allah ya kawar mana da shi. Sannan wanda duk zai zo matsayin, to mu roƙi Allah kar Allah ya kawo mana azzalumi, Allah ya karya shi kowaye shi, Allah ya ɗora mana masu adalci, Allah ya gyara mana shugabancin ƙasanmu. Idan kana bibiyan abin da ke faruwa a duniya da Afirka da ƙasashen Turai da ko'ina, sai ka ga ƙasashen da duk ake ganin suna jin daɗi ko suna samun sauƙi, to sai ka ga gaba ɗaya mu shugabanci ne ya hana mu komai. In aka samu shugabanci mai kyau, to za ku ga komai ya gyaru. To shugabancin in ya haɗu da abin da muka faɗa a baya shi kenan, shine mu ma mu tuba mu gyara halayenmu, domin halayenmu suna taimaka ma shugabannin akan abin da suke yi. Domin duk wani wanda aka ɗago aka ce shi ne shugaba, tun daga kansila har shugaban ƙasa, daga sama ya faɗo? A cikin ina ya fito?
A cikinmu ya fito. To ashe kenan idan za mu yi munanan halaye daga kasa na cin amana, na ƙarya, to shi ke nuna kuma in mutum yana wannan halin, in ya je sama haka zai yi. Kamar ya gyara tun daga kasa, to in ya je sama zai gyara. To wajibi ne mu yi addu'a Allah ya kawo mana mutanen kirki wanda za su gyara mana Najeriya. Aƙalla mu samu wuta, mu samu me? Mu samu ilimi, mu samu security, mu samu zaman lafiya. Yanzu fa a arewa akwai wuraren da su yanzu ba fa wai a ba su wuta ko kuma a ba su abinci ko a ba su ilimi ko a musu hanya ba shi ne fa damuwansu ba, a bar su su zauna lafiya kawai shi kaɗai suke nema. In an bar su sun zauna lafiya, ba su buƙatan komai. Saboda tsaban wahala suna ganin an sun zauna lafiya to ba za su rasa ko ganye za su je su ci a daji. To a bar su su zauna lafiya ma an hana su. Don haka wajibi ne mu yi wa'annan addu'o'i a cikin wa'annan kwanaki 10, kuma muna addu'a Allah ya karɓa mana. Mu karanta sunayen Allah masu girma, asma'ullahi husna, kuma mun san su, wanda Annabi ya ce in ka roƙi Allah da su zai karɓa. To mu cika sharuɗan addu'a, mu roƙi Allah da sunayensa, mu karanta Alƙur'ani, mu roƙi Allah. Ina ta gane. Mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da karatun Alƙur'ani, mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana shugabanni na ƙwarai. Duk wanda ba na ƙwarai ba ne, ko yana kai ko hawa zai yi, Allah ya kawar mana da shi. Muna fata Allah ba mu lafiya da zama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Bukatunmu na alheri Allah biya mana, damuwoyinmu Allah yaye mana. Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, a aikin gwamnati, duk abin da muke yi Allah ya sanya mana albarka a ciki. Allah ya shiryar mana da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.